Filinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda yake zuwa muku daga cikin talabishin na Sunna TV. To, kamar kullum dai muna nan tare da malamarmu, Malama Juwairiya Usman Suleiman, wanda take tattaki take zuwa wannan fili domin ba da gudunmuwanta a cikin al'umma. Malama Juwairiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, masha Allah, barka da zuwa wannan fili namu. Yau idan Allah Ubangiji ya bamu dama, ina so mu yi magana, although mun taɓa magana akan fyaɗe a satuttuka ko watanni da suka wuce, amma yau za mu duba ganin yadda fyaɗe yake dawowa ruwan dare, very rampant a cikin society, kuma wanda ake musu wannan fyaɗe suna samun matsaloli daga baya. Kuma a sani na kina daga cikin action committee wanda aka kafa ku domin ganin irin waɗannan abubuwan fyaɗe da ke faruwa a cikin wannan jiha tamu ta Bauchi. Ina so yau insha Allah mu duba mu gani wasu irin matsaloli ne wanda aka yi wa fyaɗen suke fuskanta da kuma abin da ya kamata a ce sun yi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya sake kaddara saduwar mu a wannan tasha mai tarin albarka, wato Sunna TV, leƙa gidan kowa, a kuma wannan fili namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. A cikin ikon Allah kin yi tambaya akan gaba. Idan muka ambaci fyaɗe yanzu yana cikin abin da yake tsoratar da kowace iyaye yanzu, wanda fyaɗe ya tashi daga da ana yi wa mace ne fyaɗe wanda ta balaga. Yanzu fyaɗe ya dawo ana yi wa yara jarirai, ana yi wa maza, ana yi wa tsaffi, ana yi wa kowa ma yanzu kawai. Abin ya zamanto da kamata mu duba dalilan da yasa ake yin fyaɗen. Dalilan da yasa, kamar mu zo abubuwan da yake sa suke fuskantar wayannan matsalolin. Kin ga dalilan da yake sa ake yin fyaɗe, na farko akwai tsafe-tsafe. Na biyu akwai kalle-kallen da ake kallo, irin wannan kalle-kallen da ake yi. Na uku akwai sa suturan da bai dace ba. Na huɗu akwai cin amana. Watan cin amana muna magana kama akwai a yayu, akwai a iyaye maza, akwai a dangi, akwai a makota, a waye, duka suna ana fama da irin wannan abun. Yanzu kamar misali a ce irin wannan halin da muke ciki, zaki ga za a samu mutum ne makocinka ya je ya yi kalle-kallen shi, an jima watakila ana kai tura mishi yarinya ta kai mishi abinci ko ta kai aika, zaki ga ya rafke ta. Ki sauko almajirin da yake a kula miki da yara a gida ya rafko su. Abubuwa da daban-daban. Yanzu ba za a aike ka mai acaɓa yanzu misali ko mai napep ya ɗauke ka ya miki fyaɗe. Duka wannan babu yadda yanzu. Sa'annan kin tsafe-tsafen haka a zuwa ce ka kawo kaza ko ki kawo kaza ko ai wane, a je a ce ga yanda ake so. Fyaɗe a ce ka yi ma mahaifiyarka fyaɗe ko a ce wani abu, duk irin wayannan abubuwan na tashin hankali suna nan suna faruwa. Sa'annan mu sani cewa in aka yi wannan fyaɗen, su al'umma akwai da suke accepting din fyaɗen, akwai da ba sa accepting, wanda matsaloli da dama yana faruwa ga wanda aka yi wa fyaɗen, walau namiji walau mace. Kwanakin baya can an taɓa yi ma wani yaro fyaɗe, yaro ne namiji, aka masa fyaɗe, da ƙyar ya tashi, kusan duburansa jini da yake zuba yana gudu, sai da aka nema gudumawa na jini, jini yana zuba domin sun rafke yaron an masa abin da bai dace, kuma ba mutum ɗaya ba, shi ma namiji kenan. Wannan kenan. Za a samu yanzu a kamar a tertiary institutions, makarantu na gaba da secondary, za a zo muna mun san mata ne. Idan kamar za a ba su a magana kamar na results ɗinsu a makarantar ɗinsu jarabawa, sai a ce kaga namiji yana so ya yi fyaɗe amma na luwaɗi da yaro, ko kuma ya lalata yaro, ya wani abubuwa daban-daban. To matsafa kuma su ma suna nema a ce a za ka yi kuɗi matuƙar kana luwaɗi ko a kana yin fyaɗe za ka yi kuɗi. Wani kwanaki can aka kama shi kuma in yayi fyaɗen sai ya sa auduga ya ɗebi jinin ko ya ɗebi wa. Za ki ga kuma na matsafan a ce a ka yi a cikin coci ko ka yi a cikin masallaci, haka ake so a yi fyaɗen a wurin ne shine zai yi abin tsafin. To abubuwa da dama. Yanzu an zo a islamiyoyi, a primary school, a ko ina, ko ina zaki samu malaman islamiyya da ake ɗaukan yara a ba su amana, a ce yanzu su suke wa yara fyaɗe, a ce it's not safe, a ce su suke wa yara fyaɗe. Ko kuma ki zo ki samu a ce a'a, a cikin kasuwa ka je siyan abu, a'a ya gani yarinya tana talla ko tana wani abu, a ce fyaɗe. Fyaɗen ya zama wani abubuwa da dama. To da extent yanzu idan an yi fyaɗen mutane ba sa so ma su fita suna kai ƙara, domin ya kamata ana awareness campaign a kan shi, saboda kin ga mutane ba su san me ya kamata su yi ba yawanci. In aka je kuma aka yi wannan maganganu na fyaɗe, sai ki samu idan mutum ya san wani kamar a society, ba a zantar da hukunci, ba a zantar da hukunci. Wannan yana sawa sauran idan aka musu gwara su mutu in silence, ba za su iya faɗa su fito su ce ga abin da ya faru ba. Daga cikin abin da yake faruwa na farko shine yana jawo mutum ciwo, watan ana jiwa mutum ciwo da ƙarfi. Mutum misali kamar a ce yarinya wata 4, yanzu wata yarinya wata 4 da aka mata, Kin ga da aka mata Wata 4 aka mata.
Wata 4, malama.
Kwanaki can ba, ina jin kamar last year ne aka mata a ta Nasarawa State ɗin nan. Bayan an mata yanzu operation, ina jin an mata guda biyu ko guda uku an mata. Cututtukan da yake ja yana iya sa a kiga yarinya ta samu yoyon fitsari, yaro samu yoyon fitsari.
Kai.
A'a, a kowace na sani zaki gani saboda an mata wannan fyaɗen, uwar ta ji kunya, an ajiye ta a gida, sa ta zo ta ruɓa. Ƙarshe kafin ta zo tsutsa ne ke fita a jikinta har ta zo ta mutu, saboda ko an samu cututtuka kuma ba a yi treating din shi ba, ga ƙazanta ga waye, ta zo ta samu matsala kuma an kama ta a ɗaki an ajiye ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So abubuwa da dama irin wannan yana damun al'umma. In ku abubuwa da dama irin wannan yana damun al'umma, ya kamata mu sani cewa hakkin yana kanmu ne gaba ɗaya, ba yana mutum ɗaya ba ne.
Kai, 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 kai. Mm.
Wannan kenan dawo can ciwo da ƙarfi.
Haka.
Sannan yana ƙasƙantar da darajar mutum. Duk mutumin da aka ce an masa fyaɗe, walau yaro walau budurwa wani waye, duk inda ka je sai ka ga kai kana ji ko baka isa ba a cikin wannan al'umma. Duk inda ka gilma ka wuce sai ka ji kana jin ba daɗi, kamar an sa ka a cikin tashin hankali ne, an sa ka a cikin masifa ne, an sa ka a cikin bala'i.
Mm. Haka.
Abubuwa da dama suna bibiyar ka, suna damun ka, kana rasa yanda za ka yi da irin wannan abubuwan. Sai ka ji kawai kimar ka bai kamar na, in mace ce sai ta ji kimar ta bai kamar na budurwa ba. A wata wani namiji ne zai riƙa ji kamar ai an yi attempt ne dan a yi tsafi da shi, an gama masa rayuwa.
Mm. An gama mishi rayuwa.
Sai ka dinga ji duk inda ka fita kamar ana nuna ka ne, ana ce kaza kaza. To mutum sai ji darajarsa ya kaskanta, baya iya mu'amala. Ba za a san eh wannan abun an tilasta su ne, an musu da dole, akwai tashin hankali a ciki, babu wanda yake kula da wannan.
Haka, haka.
Sannan abu na wanda ya biyo ba shine a tsangwama wanda ake yi wa fyaɗe da dangi, ana tsangwaman su.
Mm. Haka.
Kin ga yanzu misali idan aka zo kamar misali an zo maganar neman aure ne, idan aka zo maganar neman aure ne ko maganar wani abu na shugabanci ko maganar wani abu na girma anguwa, kawai ana so a bata ka sai a ce ba wannan ba ne aka mata wannan fyaɗen, la yarinyar ne aka maka fyaɗe.
Haka. Ai ba laifinta ba ne.
Idan ta zo ta warke ko ta yi wani abu, an jima ana neman ta misali da aure, ba za a yi tunanin cewa wannan abun fa dole aka mata, wannan abun fa ga halin da take ciki ba.
Haka ne.
Sai a ce kar ka haɗa mana dangi da wanda aka yi wa fyaɗe kaza kaza.
Kar ka haɗa, eh, an riga mata fyaɗe.
Idan kuma a cikin gida ne, misali uwa tana da kishiyoyi biyu, tana da kishiyoyi uku, aka zo sai ki ji har da ƙawaye ana shewa ana tafawa, mu dai ba a taɓa mana fyaɗe ba, a ke yarki ba a taɓa mata fyaɗe, ana musu Hausa, ana musu waye waye.
Ikon Allah. Eh.
Wani lokacin zaki samu a'a daga dangin mijin a zo a wulaƙanta ita wanda yarta aka mata fyaɗen. Wani lokacin daga abokanan mijin ko ƙawayen a kishiyoyinta ko dangin uwa haka ko wani abu, a zo kawai a tsangwame su, sai su ji kawai zama a wannan gidan ma ya ishe su.
Mm. Mm.
Wata sai ta ji auren ma ba za ta iya ba.
Ba za ta iya ba.
Ƙarshe sai kiga suna tattara 'ya'yan suna guduwa, su rasa abin da yake musu daɗi. Daga wannan zaki ga wata uwar ma ta samu ciwon zuciya, wata yarinyar ma zaki ga an samu a'a za ta ce za ta sha guba ta kashe kanta saboda tsangwamar ta yi yawa, tashin hankalin ya yawa, ta kare mutuncinta, sai kiga ana nema a halaka mata rayuwa, a tashi ta rasa yadda za a yi.
Mace da ya kamata ta kare mutuncin, wallahi. Wallahi tallahi.
Sannan akwai matsalar ƙwaƙwalwa. In aka yi wa mutum irin wannan, yanzu a zo a maka irin wannan, an maka dole, a ce kattun maza ne za su kawo kan yarinya shekara 6, shekara 6, ko a ce shekara 4, ko a ce bata kai ba, a zo a ce za a tsangwame ta, a ce za a mata irin wannan abu, misali a zo a hau kanta ana mata wannan. To gaskiyan amali, by the time aka zo za a yi mata irin wannan, a zo a danne ta a kawo ta to wannan level din, sai kiga ana samun matsala.
Kai.
Za a samu matsala gagaruma akan irin wannan abu matsala, saboda an mata dole, jini na zuba, ga zafin ya wuce kanta, saboda haka wannan zai taɓa mata ƙwaƙwalwa.
Ayyo Allah. Ayyo Allah. Ayyo Allah.
Wata in aka gama fyaɗen sai kiga kawai ta zama barkate, ta zama wata daga wannan wallahi ba za ta sake dawowa daidai ba, shikenan ta samu matsalan ƙwaƙwalwa a rayuwa.
Ba za ta dawo ba psychologically ta yi wallahi.
Psychologically an taɓa kwakwalwarta.
Yes.
Yawwa, ki je ki duba, mutum ne za a zo baki, idan har kin balaga ma, budurwan da za a zo a ce yau za a yi mu'amala na farko da ita, ya take karewa?
Sosai.
Balle a ce yarinyar da za a zo a mata dole, a ce maza biyu, a ce maza uku, babu tausayi, babu jin komai, haka za a zo a afka mata, a zo a mata. Kin ga dai tashin hankali ne. Sa'an nan abin da ya biyo baya shine akwai cututtuka.
Mm.
Za a iya samun yarinyar na HIV, kamar yadda magana ne a baya, za a iya samu kamar a yoyon fitsari, za a iya samun ciwon koda, a samu ciwon hanta.
Ayyo Allah.
In aka zo bladder, aka zo aka samu wani abu ya faru, kin ga an samu matsala. To waɗannan cututtuka da dama za a iya samu. Wani lokacin iyayen ba su da kuɗi mana da suka yaro asibiti, wani lokacin suna tunanin society da ba za su iya ɗaukan yaro ko yarinya su fita da ita ba.
Mm.
Za a samu duk irin waɗannan matsalolin, so sai a yi ta fama. Kin ga at the end of the day an ja musu tashin hankali, an ja musu abin da zai zame musu matsala a wannan wurin.
Da haka.
Sa'annan akwai alamun rashin lafiya da ba a san shi ba.
Mm.
Yanzu misali idan kamar ta samu matsalan ƙwaƙwalwa ne, ko yaro ya samu matsalan ƙwaƙwalwa, zai dinga off and on ne.
Haka.
Sai ki ga fara ce to ko aljanu ne, a'a to kaza kaza ne.
To.
Kawai tuna wannan abin da za ta yi kawai zai zama tormenting kawai a rayuwar kwakwalwanta, sai ta rasa me za ta yi.
Abin da aka yi tormenting.
Wani lokacin sai ki ga kawai ta ratsa ihu, Ihu haka a ce menene. Wani lokaci zaki samu shekara 5, shekara. Na taɓa yin interview da wata mata wanda ta ce an taɓa mata fyaɗe shekara 15 da suka wuce. Ta ce har yau ɗin nan akwai haka kawai in ta kwanta, idan ta tuna wannan abun sai ba ta san lokacin take faɗuwa take suma ba. In ta yanka ihun sai ta faɗi sai ta suma, wannan sai ta suma, abin ya kasa fita daga rayuwarta har yanzu saboda wannan abin Shekara 15 yana komawa.
Shekara sha biyar.
To irin waɗannan abubuwan suna koma suna fama da su. Sa'annan akwai rashin yadda. Idan yau za a ce mahaifin yarinya da ya haife ta zai mata fyaɗe, ko a ce kawunta zai mata fyaɗe, ko yayanta zai mata fyaɗe, ko uba zai yi fyaɗe, ko a ce makoci da kake tabbatar da alkhairinsa, misali ka yarda da shi, ya yi fyaɗe, dan Allah Hajiya Bilki, ya za ta yarda da wani?
Ko yayanta. Ko uba ma malama yanzu wai.
So ƙarshen yadda ya ƙare mata tunda har babanta ya attempting yi mata fyaɗe. Ba za ka iya wannan ba. Na so tarin yawa ana faɗa, za ki ga an yi fyaɗen, ita uwar, ita karan kanta uwar yarinyar da aka mata fyaɗe tana tsoron. Lokacin za ki samu uban ne ya yi mata fyaɗe, amma ba za ta iya fita ba, ba za ta iya fita ba, ba za ta iya yin komai ba, hankalinta a tashe. Kin fahimce ni? Hankalinta a tashe, ba za ta iya yin komai ba. Ita uwar tana cikin tashin hankali, ita karan kanta, kowa tana tsoro. Kuma sa'an nan individual kuma wanda suke waje, yanzu kamar yadda muke ciki a society yanzu, in kika lura, kina tsoro, ina tsoro, kowa na tsoro. Misali yanzu dan uwan mijinki zai zo ko dan uwanki zai zo, idan kina da 'ya'ya mata ba kya taba yarda da shi. Ke hatta maza in kika ga yana wasa da su ba kya yarda da su, saboda mazan ma haka za a je a danne su, a je a lalata su, a je ana ta samun matsala. Saboda haka babu yadda kwata kwata, sai ki samu ba a yadda saboda wannan tsoratarwan. Sa'an nan abin da ya biyo baya shine kiyayya wa kowa. Sai ka ji kawai kowa, sai ki ga mutum ya zama very furious on everyone. Kiyayya kowa kawai, ka hating din shi, kana kallon mutum ko sai ka tsana, babban tsana ka ɗauka ka daura masa. Wayannan su ne matsalolin da suke fuskanta. Sannan kuma akwai kunya. Akwai kunya, sai ka ji mutum yana wani irin kunya da ba shi ne ba. Kana jawa, kana kaskantar da kana wani irin kunya, kana waye waye da ba shi ne ba. Sannan abin da yana da yake biyo baya, akwai mutuwa. Yanzu yarinya in ba dai mai tsawon rai ba, a ce yarinya shekara wata 4 an mata fyaɗe, ai an kashe ta ne, an kashe ta ne.
Kurmus fa.
An kashe ta kurmus ne. Ko kuma a zo a ce a'a, an dura maka wani ko an danne ka. Guda nawa aka kashe? Guda nawa aka kashe? Ana yi kuma a kashe su, su koma su. To mutum zai zo ya mutu. Ko kuma a zo yanzu misali a sa ma yarinya cuta na HIV, misali an sa mata HIV, uwar ta yi shiru take faɗa, har ya cinye ta har ta koma ga Allah. The last time I was telling you a cikin wannan ina faɗa miki cewa wata da aka mata fyaɗen, uwar saboda kunya kar ta ce an mata fyaɗe ta fito da ita, abin da ya faru sai aka samu matsala. Matsalar da aka samu shine yarinyar sai aka samu infection ya shige mata mahaifa, har ya zo ya taba a hantanta, ya zo ya waye waye, haka tsutsa yake fita a jikinta, kan ce kawai haka ta kwanta ta mutu. To kin gani, ta kwanta ta mutu saboda wani kunya da wani nauyi take ji, ba za ta iya fita ba saboda yanayin mu. Yanzu misali zaki zo ki samu, ai za a zo ne an yi ma yarinyar ki fyaɗe ko an yi wa, sai a ce a je wurin hakimi a ƙauye. A'a, wannan mutumin ana mutunta shi, a rufe, a rufa, a rufa, A yi rufa rufa.
A rufe magana.
Idan aka yi rufa yau, ba a san nawa yake yi wa ba. Kwanakin baya bana manta can mun samu wata nurse tana bamu labari, ta ce a asibiti take an kawo wata yarinya ciki har wata 9, uwar bata sani ba.
Sani.
Uwar bata sani ba, ciki ya kai bata sani ba, sai da ta fara naƙuda suka ce uwar ai naƙuda da uwar ta faɗi. Aka lallabo dai ana jinyan uwa a can, yarinya tana fama a can. Sai dai aka zo yarinya ta aihu, ta haifi ɗa namiji. Bayan sun zo kan yarinya sun tambaye ta, waye ne ya miki wannan abun? Ana tambayan ta, waye ne ya miki wannan abun? Ƙarshe sai ta buɗe baki ta ce ai wannan matsalan da ta samu wani kawunta ne, wan babanta, malami ne, tana ɗeban abinci da ake zuba ta kai mishi, Shine mata fyaɗe.
Tana kai mishi.
Buɗan bakin uwar ta ce ni na isa mu je wurin wane, malam wane, mu ce kaza, ba mu isa mu je wurinsa ba, kaza kaza. Ta ɗauki yaron da aka haifa suka tafi, ko sun kashe ko sun yaya, babu wanda ya sani saboda irin matsalolin da ake samu.
Gaskiya. Ai sa nake so a daidai wannan gaba da kika wanda nake so na yi tambaya.
Na'am.
Za ki ga akwai da yawa iyaye suna sanin me yake faruwa da 'ya'yansu.
Na'am.
Misalin an yi wa 'ya'yan fyaɗe, sun san waye fyaɗen.
Na'am.
To amma saboda gudun kar a tozarta su, ko kuma barin ba da misalin ga wanda uba yake yi wa 'ya'yansa.
Na'am.
Amma uwa tana tsoron kar ta tona asiri, aurenta ya mutu, ko kuma a zo a ce gidansu, irin wannan abu. Malama, don Allah, yaya wannan al'amari in har uwa za ta iya ɓoye wannan abu da aka cutar da yarta, to kai waye wanda in ka ji kai kuma za ka ce tafi ga al'umma ko tafi ga wani kwamiti da ke lura da wannan abu, malama?
To matsalar yawanci da ake samu shine warwarewan.
Haka.
Wani zaki samu a cikin al'ummar wani sananne ne, Wani na an samu wani case har fariya yake yi, buɗan bugan ƙirji yake fariya bayan an zo case ɗin, yake bugan ƙirji yake fariya akan cewa ayi abin da za a yi mana, ayi abin da za a yi.
A'a.
So yau mutane zuciyarsu ya riga ya gurɓata da san abin duniya. Wani in aka bashi abu, duk yanda za a shiga hakkin mutum sai ya bari a shiga. Yau da zan san matsayina, in san yanci na, ki san yancin ki, al'umma ta san yancinta. Mu yi alkawari da Allah za mu riƙe aikin mu tsakani da Allah. Mu sani cewa amana ce, za mu koma ga Rabbal Izzati.
Sosai.
Wanda aka cuta ɗansa, kai ma ɗanka ne aka cuta, because idan aka cire balagurbi a cikin al'umma, mun taimaki kawunan mu ne, to za mu taimaki kawunan mu.
Mm.
Amma ba haka ba, kuɗi yana iya yin komai, Hajiya Bilki.
Sosai.
To irin wannan mata da ke faɗa tana ɓoyewa, idan ta fito da shi ta faɗa, ƙarshe dangin mijin a zo, watakila batta da ko sisi, watakila batta da wanda zai taimaka mata, watakila ba yanda za ta tsaya ta yi abin da za ta kare kanta.
Allah sarki. Ba ta iya kare kai ba.
Ƙarshe za a zo ko a buɗe baki a ce mata, a'a, ke ɗin da kika zo kika tona asiri, munafuka, ai wannan ba a san shi ba, yaushe zai, sai a mayar mata da abin kanta. Batta da sisi, batta da yanda za ta yi. Ƙarshe sai ta gwammaci bata faɗa ba ma, ta gwammaci bata faɗa ba. To irin al'umman da muke ciki kenan, mu gurɓata kanmu, mu gurɓata rayuwarmu, mu rasa yadda za mu yi kariya. Tabbas ana fitowa gabas da kudu, yamma da arewa, ana magana akan fyaɗe, kowa ana magana akan fyaɗe, amma kuma bayan da za a yi, yanzu fyaɗen ya zama ruwan dare gama duniya.
Kowa yana yi.
Ana ƙoƙari cikin ikon Allah, amma abubuwa tsoro. Na zauna da wani, bana manta, wani mai hukuma ne haka, yana magana, ya ce inda ya zauna a Kano da aka masa transfer, ya ce don wannan, ya ce wallahi a gidansa hatta yaransa maza tsoronsu yake ji. Ya ce hatta 'ya'yansa ma, hukuma ne, ya ce hatta 'ya'yansa maza, ya ce shi bai taba ganin masifa irin na wannan zamanin ba. Ya ce duk abin da kike nufi akan fyaɗe, ya ce babu wanda baki gani ba. Ya ce hatta 'ya'ya mata yanzu ana kyama su, 'yan maɗigo su kama 'ya'ya ƙanana su je su kulle su a ɗaki su musu.
A'a.
Ba wannan ba, mutum ne zai ɗauka 'yar maƙocinsa, 'yar maƙocinsa in Hajiya Bilki, ya ɗauke ta ya je ya aje ta. Wani mutum aka kama shi shekara 15, an ɗauka ta ɓata, ashe bata ɓata ba, ya ɗauke ta tun yana mata fyaɗe har ya zo ya mai da ita mace, har ta zo ta haifa masa 'ya'ya uku, ya aje ta a wani guri babu aure. Kuma ya dawo ga makotansa suna nan yana kallon su, ga makotansa haka ya ajiye, ya wasting din yarinyar nan, ya wasting ɗinta.
Inna lillahi wa inna
To ina amana yanzu? Wa za ka yadda? So yanzu abin da ya kamata mu sani shine abubuwan da ya kamata a kiyaye lokacin da in aka yi ma waɗannan mutane yara fyaɗe ko aka musu.
Mm, mm, mm.
Kuma fyaɗen nan, ki sani cewa za ki shiga NAPEP yanzu. Shi yasa yana daga tsari yanzu ki shiga NAPEP ki ga mutane biyu, wallahi kar ka shiga.
Kar ki shiga.
Kar ka shiga. Kina shiga NAPEP yanzu kina ga mutane biyu kawai, sai mene dalilin mutane biyu a NAPEP? Kin gane wannan? Sai ki je yanzu kina tafiya, a'a mutum ne yanzu za ki je ki shiga NAPEP ko ki shiga ki hau mashin ko wani abu, sai ki ga an dillara ki, an zama da ke wani abu. Wani da ya zo ya tashi kwanakin baya da ya dukkan watan step mother ta da yarinya ya ɗauke su a NAPEP, haka suka tafi jeji, aka je aka musu fyaɗen.
Mm.
Aka musu fyaɗen. Wallahi sai kin ga abun ba kyan gani, ba kyan gani, ba kyan gani, an Hajiya Bilki. To abubuwan da ya kamata dai a kiyaye, a nisantar yawan da maganan abun ya faru a gaban wanda yake da matsalar.
Mm. Ai, eh, eh.
Gaskiyan al'amari, idan za mu iya riƙe bakinmu, abubuwa na ya faru, idan ba za mu yi addu'a ba, mu yi shiru, mu faɗa alkhairi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mu yi shiru.
Mm. Ko me shi?
Wannan shine, mu faɗa alkhairi ko mu yi shiru. Amma a zamanin da ake ciki, zaki ga yarinya da aka mata fyaɗe ko yaron da aka masa fyaɗe ko wani abu ya faru da shi, yana wuce la Musa zo, wanda bata sani ba ma baƙuwa ce, la Balki baki sani ba, wannan yarinyar ne fa aka mata fyaɗe.
Mm. Eh, baki sani ba? Eh. Fyaɗe.
Tana ƙoƙarin abin ta manta da shi, ana ƙoƙarin a da mata da shi, ana tana ƙoƙarin ta manta da shi, ke har zuwa ake a yi gungun gungu.
Ana dawo mata da shi, haka ne?
Wannan ba abu ba ne jajen ma sai a ce an je jaje, ai ta zuwa ana gani, ai ta zuwa ana gani, tashin hankali maza.
Wai an je jaje. Eh. Shi sa ake ɓoyewa.
Yawwa, yawwa.
Mm.
Sannan abu na biyu, kar mu riƙa tunanin tunatar da wanda abin ya same, mu dinga tuna masa kenan ba, ka riƙa tuna masa, ana tunawa, ana tunawa.
Mm.
Wata zaki samu, Hajiya Bilki, abin ya daɗe har ta bar wannan garin, an canza mata environment, ta tafi ta yi aure a wani guri. Yau a ce misali wata sai ta zo, tana zuwa gidan sai ta zo ta ganta, a'a ni kan kamar na san ki, ni ko eh kun zauna a gari kaza? Sai ta ce eh wallahi mun zauna. Dan Allah abin da ya riga daɗe har ta yi aure har ta haifa, ake rufa mata asiri. Tunda abin nan ke kin san me ya faru, wallahi bakin nan harshe shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana kufu alaika hadha, kufu alaika hadha.
Mm. Haka.
To Hajiya Bilki, an zo da irin wannan problem din. Bayan an zo da irin wannan problem sun an zo za a zo a yi solving, me ya kamata a yi?
Mm.
Tsakan da Allah fi sabilillahi, me ya kamata a yi? Sai ki rufe, kin ganta ta yi auren tana zufin asirin ta, wanda ya rufa mu asiri Allah zai rufa masa.
Sosai kuwa.
Sai ta fara cewa wannan ba wacce ba ne, ita ce ai a gari kaza, eh ba ke ce yar wane da wacce ba, eh ni ne kaza kaza, a nan kika yi aure.
Mm.
Sai ta tashi daga wurin, sai ta koma ɗakin maman ko ɗakin baban. Allah dai ya rufa asiri. Ya dai ya ji Allah, ashe wacce wani ya aura, eh wallahi kaza kaza, kan dai an ce an ji a bakina. Ki gani, to me kike nufi? A'a kan dai a ce an ji a bakina.
Har a ji an ji a bakinki.
Can sai a'a a gaya mana gana, Ai wannan yarinya shekara kaza kaza da ya wuce an mata fyaɗe, an mata kaza kaza, fyaɗe, eh, wannan kawai ya isa ya kashe auren. To riba me kika ci? Riba me kika ji?
Sosai kuwa.
An canza mata gari saboda ta yi mutunci, an kai ta wani guri saboda ta yi kima, ta yi daraja. A hakan ma ba a daina bin ta bita da kulli ba, ba a daina binta ba. Fi sabilillahi Hajiya Bilki, to ina za mu je da irin wannan a tashin hankali da irin wannan baki namu?
Sosai.
Ya kamata mu sani cewa muna kamantawa kuma muna kiyaye irin wayannan abubuwa.
Mm.
Sannan abu na uku shine kar a rikita musu ƙwaƙwalwa da abin da bai dace ba.
Haka.
Wani labarin kina ji idan an faru, kamar da muke faɗa yanzu, idan an ce kawu wane ne ya fyaɗen, sai ki ji an taru, kar ki kuskura ki ambaci sunan kawu wane.
Eh.
Kar ki kuskura ki ambaci. Kwanaki da aka samu wasu sun yi ma wata yarinyar fyaɗen, kin san abin da ya faru? Sai aka nemo wasu yara ƙanana da ba san komai ba.
Mm.
Ɗan yaron ya dinga ya ce ni na santa ba mu santa ba. Kawai aka nanaka musu saboda ba a son a kira sunan wanda ya fyaɗen. Wani lokacin zaki samu idan an zo fyaɗen za a zo ne a'a da san ranta aka ai fyaɗe iri iri ne.
Mm. Haka.
Duk wacce bata kai shekara 14 a hukumance, wanda bata kai shekara 14 ba, fyaɗe ne. Idan aka zo aka sa miki wuka ko aka sa miki bindiga, idan kika kuskura kika yi kaza za a kashe ki ko za a fyaɗe. An tursa kaka ne, fyaɗe ne.
Mm.
Ko da ka kwanta kan kin yarda, fyaɗe ce. Ko baka ba ne?
Mm.
Dole a san wannan. Amma sai a rikita ƙwaƙwalwa, a ɗebo wannan labarin a ɗora, a ɗebo wancan labarin a ɗora, a ɗebo labarai marasa daɗi ana ɗaɗɗorawa ana sawa. Matsaloli daban-daban haka ake samu. Sannan abin da ya biyo baya shine kar mu ce har yanzu baki manta ba ko baka manta ba, wanda yana iya jawo musu matsala. Ai ba za ki manta ba.
Mm.
Ko kuma a ganki a cikin makaranta, kin san dai abin da ya faru da ke, ai baki manta ba.
Mm.
Kullum baki da aiki sai a tuna maka, wanda su wayanda aka yi ma wayannan abubuwa ana so a taimaka musu su manta da abin da ya faru.
Haka.
Muna ganewa, su manta da abin da ya faru. Sa'annan mu kiyaye nuhu da fuskan wanda abin ya kin ga yanzu social media ne na social network ɗin nan, wallahi wasu ban san me suke samu a bayyana mu munanan labarai ba.
Sosai kuwa, jira suke ƙiris.
Sai kiga jira suke kiris, sai kiga an ɗauki hoton mutum, yarinya kafin ki ankara. Yanzu ma labarin matan nan nake yi, ki duba shekara da shekaru ne ta yi aure a wani guri, amma ta bibiye ta da bita da gulli. Haka ne ko ba haka ba ne? Shekara da shekaru ne amma an bibiye ta. Yanzu wannan aka ɗauka a social network nan, za a je record ne a net, record ne a net, sai a zo sai shekara watakila ma wata yarinya ta zo ta zama wata babba ko ta zama wata abu a society, sai a yi amfani da wannan a zo a blackmailing ɗinta, ko a je a ɗauko wani labari na daban a danna mu wannan labarin a tafi da shi.
Mm. Eh. Sosai kuwa.
Saboda haka ya kamata mu sani abin da baka so a maka kar ka yi ma wani.
Kar ka wani.
Wannan masifa ne wanda ya shafe ni Juwairiya, ya shafe ki Hajiya Bilki, ya kuma shafe society gaba ɗaya. Dole mu zamanto masu rufa wa juna asiri, masu tsayawa akan abin da zai amfana da mu.
Mm.
Kar mu zo mu ta zamanto masu wargaza al'amari ko da yaushe. Wannan abun zai taɓa lafiyar mu, zai taɓa kuma al'umma gaskiyan al'amari.
Haka.
Sannan abin da ya biyo baya shine kar mu bari kamar zuwa farko wajen jami'an tsaro ka je kawai a ɗauka kenan a wanwanke abin da ya sami yarinyar.
Mm. Mm.
Misali kin ga sai a zo nan da nan sai a wanke. Kin gane abin nufi? To ya kamata mu sani akwai mutane da ya kamata in wannan abin ya faru a nemo su. Misali kamar a unguwa akwai 'yan sanda, akwai sojoji, akwai 'yan banga, akwai 'yan civil defense, akwai 'yan agaji, ko baka ba ne?
Mm.
Akwai 'yan Red Cross wanda dai za su sa uniform za su iya taimako.
Haka.
Idan har wannan abun ya faru, su kotu babu abin da ya dame su. Wanda aka kai kotun, matuƙar an kawo kotu babu evidence, haka waɗanda suke da laifin suke kaucewa su tafi.
Mm. Haka ne suke tafiya abinsu.
Haka suke kaucewa su tafi. In dai ku haka ne za su kauce su tafi.
Mm.
To abin da ya kamata a yi shine a ɗauko evidence ɗin aje a kai. Ba a so a wanke, inda jini ne inda mene za a ɗauka a tafi aje a gwada tukunna a sani. Amma in aka je aka wanke aka ɗauka tukuna a tafi, ya zama aikin banza, babu yanda za a samu abin da zai kare shi.
Ya dawo shi.
Saboda haka wannan in babu evidence ya zama aikin banza, sai a ta wahala.
Mm.
Sai a zo wa'anda aka zo ƙarshe ma sai su mayar muku da kes ɗin a kanku.
Mm.
To ya kamata a wayarwar al'umma da kai su sani.
Haka.
Kuma wa'anda suka yi wannan abin, gaskiyan al'amari a haɗa ƙarfi da ƙarfe. Misali yanzu idan mata ne a wannan unguwan suna zaune, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe aka yi wa yarinya ɗaya fyaɗe, suka ce ba su isa ba, misali aka ce an kai mutumin ko police station ko an kai shi kotu, suka haɗa baki suka tsaya duka suka tsaya kotu suka ce su ba su yadda ba sai an zartar da hukunci, wallahi ko wane ne za a zartar masa da hukunci.
Sosai kuwa. Sai an gwada hukunci. Haka ne.
Ko wane ne za a zartar masa hukunci. Amma in yau Balki zaki zo ki ɓoye a gida, zan ɓoye a gida, mu tsaya mu ce eh mu ɓoye a gida, muna ganin dan ba yar mu ba ne. In an yi wa yar wata a unguwan mu, aka yi ma yar wani ko aka yi ma dan wani, tabbas ya zo kanmu.
Sosai kuwa.
Sannan mu sani akwai hanyoyi daban-daban.
Sosai.
Abubuwan da ya kamata a mutuna kenan game da wanda aka musu fyaɗe, akwai abubuwan da ya kamata shi ma mutuna. Akwai kaman neman ilimin jinyar wanda aka musu fyaɗe. Akwai neman ilimin jinyar wanda aka musu fyaɗe, dukkan mu ya kamata mu koya. Misali, zaki zo ki samu yanzu kamar irin first aid, abubuwan nan da ake yi, dole a shiga ƙauyuka, dole a koya wa mata, a koya wa yara primary school, secondary school, tertiary institution. Wayannan yan simple medications ya kamata a koya musu, domin akwai lokacin da zaka iya ceton rai. Akwai lokacin da zaka iya ceton rai. Dan agaji misali ya zo, police ya zo, kaza kaza, wataƙila ba shi da wannan ilimin, yana tsaye, kai kuma kana da wannan ilimin da zaka iya taimakawa wajen taimakawa numfashi, wajen taimakawa wasu abubuwa daban-daban.
To Allah, malama. Gashi mun ɗauko kan darasi mai muhimmanci, domin kuwa duk wanda kake kallon ma daidai wannan lokaci, wannan yaƙi ne da ya kamata kowa ya sa hannu domin mu ga an kawo ƙarshen ta. Mun gode, Malama Juwairiya, Allah ya ƙara ilimi. Sai wani sati kuma idan Allah ya kai mu, muna miki fatan alkhairi. Masu kallo da sauraro, a daidai wannan lokaci muka zo kan iyakan wannan sati. Ne wanda na jagoranci wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo. A ci gaba da kallon Suna.